Ko da shike an taƙaita labarin, wannan labarin da za a bayar, an bincika shi don gano sahihancinsa, ana kuma gabatar da shi yadda abin ya faru.
Maraba da zuwa gida, Ali. Kana jin yunwa?
Hakika ina jin yunwa. Ba ki ga alama ba? Ba ki gani ne?
Abincin na kan dafuwa. Menene, Ali?
Wayo, me yasa abincin ya yi zafi?
Yana kan murhu, Ali. Yana dahuwa.
Me yasa ba ki ɗauke shi daga wuta ba? Me yasa ba ki sanyaya shi ba?
Bai gama dahuwa ba, Ali.
Me yasa ba ki sanyaya shi ba? Me yasa ba ki sanyaya shi ba? Me yasa? Me yasa wai?
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Nakan duki matata kusan kowace rana. Har yanzu tana da tabbai a jikinta na dukan da na yi mata. Idan ina magana a kan kasawata, nakan ji kunya sosai. Amma da ina dukan matata kullum. Na ji kunya sosai saboda matata da 'ya'yana, amma abin ya fi ƙarfina, ban iya dainawa ba. Wani lokaci sai in bar gida in je wani gari daban don tsoron kada in ji wa matata ciwo. Nakan yi watanni har ma shekaru a waje, musamman a Istanbul.
Kai malam, yaya harka?
Da kyau, shugaba, na gode.
Da kyau. Ƙwarai, ci gaba.
Na yi aikin shafen siminti, na samu kuɗi sosai, na zama jagora a wajen aikina, amma na kashe duk kuɗin da na samu a kan shan giya. Ina shan giya kullum.
Oga, za mu shan giya, za ka bi mu?
A'a, ba yau ba.
Me ya sa?
Ina da aikin yi.
To, ka san inda muke, inda muka saba zuwa.
Sai an jima.
Sai an jima.
Sun bace maka a tsauni? Ta ya za mu biya su? Yaron banza! Allah wadaranka! Tashi ka bar wannan gidan kuma kada ka sake dawowa.
Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi, dediler ki Keşke Merik ölmeseydi.
Ali, ga mu nan.
Keşke Merik ölmeseydi.
Zo. Sabis, kwalba biyu. Maraba.
Yawwa, sha ka more.
Na gode, na gode.
Ƙaro mani kwalba guda.
Lokacin tashi ya yi, malamai.
Eh, nawa ne?
Za ka? Naira 5,000 ne.
Kuɗina ba su kai haka, ba su kai haka ba.
Ka ba da abin da kake da shi, zan biya sauran anjima.
To ga shi. Kawo kwalba ɗaya in sha a hanya.
Wanda ka sha ya isa, abokina.
Idan ya isa, ai ba zan ce ka ƙaro kwalba ɗaya ba. Wa Allah na. Ina so ya taimake ni.
Wane ne?
Ina magana da shi sosai.
Magana da wa?
Allah mana. Dubi furanni misali.
Furanni?
Furanni na tsirowa daga turɓayar ƙasa. In aka sa musu taki, sai su ƙara kyau. Amma daga ina ƙanshinsu ke fitowa?
Daga takin?
A'a, ƙamshi mai daɗi. Allah yakan fidda abu mai kyau daga ruɓaɓɓen
Ruɓaɓɓen abu?
Na baka kyauta.
Na gode. Kana magana da Allah?
Ina kai masa kuka na sa'i-sa'i.
A'a, ka yi magana da Allah kamar ga aboki ko kamar ɗansa. Haka nake magana da shi. Ko ka fahimce ni? Allah yana ƙaunar yara, amma ba ni iya zuwa gida. Sa'an da na je gida, nakan doki matata har in kusa kashe ta. Ran da duk na sha sai ya faru.
Ya kamata ka je Saudiyya.
Saudiyya?
An hana shan giya a can. Dole ka daina shan giya.
In daina shan giya?
Eh, ka kintsa kanka.
Ka kintsa kanka. Mece ce sana'arka?
Gini a.
A dukan Istanbul, shi ya fi iya shafan siminti.
To ka gani, a Saudiyya ana buƙatar magina da yawa, kuma ana biyan su da kyau. Tabbatacce ne da ƙyar za ka iya fita wannan jaraba. Shawara ta dai kenan.
Allah za ya taimake ni.
Ina fatan haka. Allah na taimakon wanda ya taimaki kanshi. To jama'a, mu tashi haka nan, mu je gida.
Na samu aiki, amma lallai zuwa na Saudiyya ba don neman kuɗi ba ne, amma don in daina shan giya, tunda an ce babu giya a wurin. Amma na tambayi wasu abokaina da ke aiki a wurin, sun kuwa nuna mani wuraren da ake sai da giya. Sai na ci gaba da sha kuma.
To Allah ya taimake ni ko? Tunda ba a shan giya a nan.
Wato ka daina shan giya?
Haka ne, na daina. Lalle dai kam ana shan giya a nan, amma ni na daina, sai dai sa'a-sa'a. Ke har na je Makka, na je Umura, da fatan zuwa Haji baɗi, insha Allah.
Makka?
Labarin da daɗi?
Haka ne, amma.
Da muke makaranta, ba mu samu isasshiyar koyarwa addini ba, sai dai waɗansu addu'o'in Larabci. Kin tuna? Amma yanzu abubuwa sun canza, daga yau na zama musulmin gaske. Zera, zan zama uba mai kirki da kuma mai gidan ƙwarai. Zera, ba ni so in ƙara shan giya. Zera, yaya? Zera?
Na'am.
Ha, tani na cikin tsinka wayan nan.
Dukanmu muna kewarka.
Ni ma ina kewarku. To, lokaci na ƙurewa. Ki sambaci yara a madadina. Zan aiko miki da kuɗi, kin ji?
Bayan shekara ɗaya da ni da wasu abokaina muka je haji. Mutum huɗu a mota ɗaya. Duk ba wanda ya bi ni saboda bani da lasin tuƙin mota, kuma ban iya tuƙi da kyau ba. Mun isa Makka da yamma, muka je dutsen Ka'aba. Bayan da muka zagaye Ka'aba, sai muka yi sallar magariba. Wannan ce ranar farko da na yi sallar magariba a rayuwata.
Na ji gajiya yau, ina fata zan huta da dare.
Abin mamaki, duk rayuwata ina mafarkin kasancewa a nan.
Madalla. Wato Allah ya amsa addu'arka ko ba haka ba?
Ali, bari in shaida maka wani abu.
Menene?
Kamar yawancin mutane a ƙasarmu, na san cewa ba a rene ka a cikin tafarkin addini ba sosai. Na yi mamaki. Ganinka a nan ya bani mamaki ƙwarai.
Gaskiya ka faɗi. Na fuskanci matsaloli kam. Amma harkokina za su canza. Daga yanzu na rabu da matsalolina. Ina so in zama musulmin gaske wanda ya lizima ga ibada da kuma alhajin gaske. Ina so in daina shan giya, in yi zaman mai salama tare da iyalina.
Mun ji daɗin ganinka nan. Bari Allah ya karɓi addu'o'inka.
Insha Allah. Na gode. Na gode muku.
Dare ya yi dare, mu je mu yi barci, mu kwana lafiya.
Allah ba mu alheri.
Ali, waje za ka kwana?
Zafi ya yi yawa a wannan bukka. Zan fi jin daɗin kwanciya a waje. Mu kwana lafiya.
Ta yaya zan same ka? Ban sani ba, amma kuma na san kana nan. Ina addu'a da zuciya ɗaya. Ina so ka bayyana kanka gare ni. Ina so ka fid da ni daga cikin jarabar shan giya. Ina so ka yi mani ceto.
Kai nawa ne.
Na san ko kai wane ne. Kai ne Yesu.
Zan tafi da kai.
Eh, idan na tafi tare da kai, me zai faru da matata da ‘ya'yana?
Ka bar wannan wurin, kai nawa ne.
Na farka daga mafarkin cike da farin ciki sosai. Na ji kamar ina reto ne. Na laluba dardumar da ke ƙarƙashina in san inda nake. Da na gane cewa ƙasa nake, sai na yi marmarin in ƙara yin irin wannan mafarkin. Amma barcin ya ƙi ya zo, ban sake mafarkin ba.
Yaro, yaro, na ga Yesu.
Ali, me kake cewa?
Na ga Yesu cikin mafarkina. Ya zo wajena. Na ga Yesu.
Ali, me kake cewa?
Ka tashi kuwa?
Eh, kai ka tashe ni.
Ali.
Kana ji?
Me?
Murya. Murya.
Me kake faɗi ne?
Murya, muryar Yesu.
Ka yi zarin cin abinci da dare har ka yi mugun mafarki?
A'a, a'a. Mafarki mai kyau ne sosai. Mai kyau ne. Kana tsammani idan na koma baccin mafarkin zai dawo?
Wannan shawara mai kyau. Gobe rana ta musamman ce.
Ali, kai nawa ne, ba za ka ci gaba da wannan hajin ba, ka bar wannan wurin.
Na ci gaba da jin wata murya tana ce mani, "Tashi ka bar wurin nan," kuma wannan murya ta matsa mini. Na ji tsoro saboda ban san daga inda wannan murya take zuwa ba. Ban iya ci gaba da barci ba, sai na tafi na shiga motata.
Ali, me kake yi a nan?
Zan tafi, zan tafi. Menene?
Me ya faru? Nan ka kwana?
Na kwana jiya da daddare ban yi bacci ba ina jin wata murya.
Murya? Ya Allah, muryar wa?
Muryar Yesu.
Muryar Yesu?
Daren jiya bai yi Ali kyau ba. Amma bari mu bar maganar yanzu. Bari mu tafi Mina.
To madalla, ai ko zan bi ku abokai.
Ba za ka ci gaba da wannan aikin hajjin ba, kai nawa ne.
Yaro, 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 ba zan bi ku ba.
Me kake nufi?
Muryar da nake ji tana nanata mini in bar wurin nan, zan yi abin da ta ce.
Ali.
Tun yaushe ka san shi?
Shekaru 15.
Na shiga motata, na kama hanya zuwa Akba, birnin da nake aiki. Sa'an da na isa birnin, na ji buƙatar yin wanka. Bayan da na gama wanka, sai na lura da cewa rabin gashin ƙirjina ya zama fari. Na ɗauka cewa watakila ƙura ce, au kuma zufa ce, don haka sai na yi ƙoƙarin goge farin gashin, amma bai yiwu ba, saboda a zahiri launin gashin ya koma fari. Daga nan sai na ji wata murya daga sama ta ce da ni, "Zan nuna maka abubuwa da suka fi haka." Sai wata fargaba ta kama ni, na firgita sosai, tsoro ne haɗe kuma da murna. A wannan lokacin na ji a raina cewa Allah na tare da ni kuma zai taimake ni. Na ji a raina cewa za a raba ni da miyagun halayena da matsalolina, musamman shan giya. A wannan lokaci, a cikin tsoron Allah da salama ta zuciya, sai na durƙusa bisa gwiwoyina, amma ban san yadda zan yi addu'a ba. Ban san abin da zan faɗa ba, sai dai kawai na ce, "I, Ubangiji, zan yi dukan abin da kake so daga yanzu."
Zan yi duk abin da kake so.
Da daren nan sai na sake jin wata murya wadda ta ce mani in komo gida nan da nan. Ba tare da shakka ba, sai na kwashe kayana na koma gida. Dukan maƙwabtana sun taru a gidana. Na ji daɗi sosai wannan lokaci. Ko da yake maƙwabtana sun sani cewa da ina dukan matata da zagin yarana, duk da haka suna ƙaunata.
Jama'a, akwai abin da nake so. Saudiya na ga Yesu.
A wannan lokaci sai na ji wata murya ta ce, "Tashi tsaye."
Jama'a, akwai abin da nake so in faɗi. A Saudiyya na ga Yesu cikin mafarki na. Yesu ya taɓe ni. Ina so dukkanku ku sani cewa ni mai bin Yesu ne yanzu. Na zama Kirista.
Samari, ku yi sauri, lokacin bacci ya yi.
Zera, da gaske nike na zama Kirista.
Ta yaya? Ta yaya mutum ke zama Kirista a Saudiyya?
Na yi mafarki ne a can. Yesu ya zo gare ni cikin mafarki, ya taɓe ni, ya canza rayuwata, ya ba ni farin ciki mai yawa. Ya ce, ni nasa ne, kuma ni ma na ƙaunace shi. Amma yanzu ban san abin da zan yi ba.
Me ke faruwa, Ali? Menene?
Zera, ina ƙaunarki sosai. Ina ƙaunarki har abada. Ba zan ƙara dukanki ba. Ubangiji ya gafarce ni. Ke ma za ki gafarce ni?
Na gafarta maka, Ali. Me yasa kake kuka? Me ke damunka?
Zera, yanzu ni Kirista ne, amma ke ba Kirista ba ce. To, don haka, me za mu yi? Me za mu yi? Me za mu yi?
Ba damuwa, Ali. Idan ka zama Kirista, ni ma zan zama Kirista.
Salama ta shigo gidanmu da daren nan, sai dai ba wanda ya san wani Kirista ni da Zera, sai muka rasa abin da za mu yi. Amma ina buƙatar aiki, don haka sai muka yanke shawara in ci gaba da tsohuwar sana'ata ta shafen siminti.
Ya taɓa ni cikin mafarki.
Kai, ana biyan ka ne ka yi hira ko don ka ɗora bulo?
Ranka ya daɗe, gaskiya ne magana nake, amma ina magana ne akan Yesu. Ina bayyana wa abokina yadda Yesu ya taɓa ni, ya canza rayuwata. Idan kana so, ina iya bayyana maka kai ma.
Ba ni da dama irin wannan zancen. In aiki ya kawo ka, ka yi aiki ko a kore ka.
Na ji.
Kada ka damu Ali, kai mutumin kirki ne. A ƙarshenta dai an kore ni ne, daga nan sai na samu wani aiki, a can kuma aka kore ni. Na sake samun wasu ayyuka, amma duk abin ya gagara. Burin zuciyata in yaɗa bishara, in gaya wa mutane abin da Yesu ya yi wa rayuwata. Wannan burin na ta ƙaruwa fiye da marmarin yin aiki. Na yanke shawara in je Istanbul neman aiki. Na shekara 2 da saduwa da Yesu. A cikin shekarun nan 2 ban taɓa saduwa da wani Kirista ba, ban kuma taɓa karanta Sabon Alkawari ba. Aiki bai yi wuyan samu a Istanbul ba, saboda haka ina aikawa da kuɗi gida akai-akai. Randa duk na yi magana da matata a wayan tarho, sai kuka kawai take yi don kewa da yake damunta da yaranmu. Sai na fara damuwa sosai har ma na koma shan giya, ko da shike ban yi maye da ita kamar da ba. Na rasa abin da zan yi. Wata murya daga cikina ta ce mani in tashi in koma Marash. A lokacin nan sai na tuna da yadda Yesu ya taɓa ni a goshina.
Sai na gane cewa zai taimake ni. Na tashi na koma Marash. A nan Marash sai na sadu da wani mutumin da ke sha'awar aikina, ko da baya sha'awar imanina, na yi farin ciki matuƙa.
Yaya, Zera?
Lafiya.
Ina yaran nan ne?
Suna waje suna wasa.
Kina so in nemo su ne?
Ƙyale su in gama girki tukuna.
To.
Ka huta.
Zera, Zera, zo, zo da sauri. Zo da sauri, Zera.
Hmm?
Yesu na nan.
Ah, menene?
Yana nan cikin rediyo.
Ya Yesu zai kasance cikin rediyo?
Saurara.
Sunan shirin rediyon Kira ga Salama. Sa'an da na ji wannan shiri, sai nan da nan na ɗauki alkalami da takarda domin in rubuta sunan tashar rediyon, in kuma roƙe su su aiko mani da Sabon Alkawari. Na sami Sabon Alkawari cikin kwana 10. Na yi farin cikin samun wannan littafi. Ban yi barci ba sai da na gama karanta dukkan Sabon Alkawari. Daga nan sai rayuwata ta fara canzawa. Lalle mutane sun ga canji a cikin rayuwata. Yanzu ina gayyatar mutane zuwa gidana. Kuma ina ma kowane ɗayansu tambaya guda: Wa ke son shiga aljanna? Idan da gaske kuke yi, sai ku zo gidana.
Zera, Ali ba zai iya jan hankalin maigidana don ya riƙa karanta Sabon Alkawari ba?
Babu buƙatar jan hankalin wani. Ubangiji da kansa ne yake jawo mu da ƙaunarsa. Na tabbata Ali zai yi magana da maigidanki.
Lalle Ali ya canza sosai, ya zama mutumin kirki, abin mamaki ne.
Na sha wahala ƙwarai da nake yaro. Na ji kamar iyalina sun tsane ni, ba su ƙaunata. Amma waɗannan kwanaki sa'an da na yi aiki a matsayin makiyayi, na ji a raina cewa akwai Allah ko da shike ban san shi ba. Nakan faɗa masa dukkan matsalolina, kuma yana jin wahalar da nake sha. Nakan ji kamar yana mani ta'aziyya. Nakan sami salama wajen jin cewa yana nan, yana jin kukana dare da rana. Sai mafarkina ya canja rayuwata saboda ina neman ceto, kuma na sami ceto cikin Ubangijinmu Yesu Almasihu. Don haka ina faɗa maka, kada ka gaji da wahala, ka nemi Allah na gaskiya, ka bayyana masa dukkan matsalolinka.
Ka taɓa tsayawa a wani kaɗaitaccen wuri da dare ka duba taurari? Kana mamakin kyau ɗin taurarin? Ko kuma kamar saurayi Ali, duwatsu masu kyan gani da ciyawa koriya shar da furanni sun kewaye ka? Martanin da za ka maida shi ne, nan take za ka amince da cewa Allah yana nan, saboda ganin kyan halittarsa. Sai dai kuma baka ma san kalmomin da za ka yi amfani da su ba, baka ma san ko zai saurare ka ba, duk da abin da ka faɗa. An faɗi cewa zuciyar kowane mutum fanko ce game da al'amarin ruhaniya. Allah kaɗai ke iya cika ta. Yaro makiyayi mai kaɗaici, Ali Pektash, zai yi magana da Allahn da bai san shi ba, amma kuma yana jin lalle ya kasance. Fankon zuciyarsa tana da marmarin sanin Allah, da marmarin kasancewa tare da Allah. Kai ma abokina, zuciyarka fanko ce, kamar babu wani abin da zai iya cika ta?
Allah yana nan kusa fiye da yadda kake tsammani. Yana ƙwanƙwasa ƙofar zuciyarka, yana cewa, "Ina ƙaunarka, bari in shiga ciki, bari zuciyarka ta zama gidana, in raba ka da holoƙon zuciya, in ta'azantar da kai, ka cika da farin ciki." Allah yana ƙaunarka ya abokina, kuma ko ka yarda ko kada ka yarda, yana jin kukarka ta neman saninsa da shirya tsakaninka da shi. Ka yi tunani, inda a ce Ali ya rasa ɗaya daga cikin tumakinsa a matsayinsa na makiyayi, zai bar sauran garken ya nemo wadda ta ɓace. Wani lokaci kakan ji kamar ka ɓace, abokina. Kana jin kamar rayuwarka ba ta da wata ma'ana, ba ta da manufa. Ta da muryarka, shaida da bakinka, bari Allah ya ji muryar kukarka. Ma'anar addu'a kenan. Idan ka yi ɓatan kai a cikin duwatsu ko a hamada ko a wani wuri marar daɗi, ba za ka yi kuka ta neman taimako ba? Ali ya zama mai bi a lokacin da Ubangiji ya bayyana gare shi cikin mafarki. Wannan kyakkyawan mafarkin ne Ali yake so ya sake kwanciya barci domin ya sake samun irinsa. Mai yiwuwa kai ma Allah ya ga dama ya sa ka yi mafarki, abokina. Amma ina so ka sani, ba sai ka yi mafarki ba kafin ka san Almasihu, ya abokina. Amma dai wajibi ne ka yi addu'a, lalle ne ka karɓe shi cikin zuciyarka. Kada ka ji tsoro, shi ne makiyayi mai kyau. Yana ba da ransa domin tumakinsa, yana ƙaunarka, zai karɓe ka yadda kake. Ka yi addu'a gare shi yanzu, ka samu gafarar zunubanka da kyautar rai na har abada. Mu yi addu'a tare. Ya Allah mai ƙauna, ni mai zunubi ne, ban iya ceton kaina ba. Ina roƙonka ya Yesu, ka shiga cikin zuciyata, ka gafarta mini zunubina. Amin. Idan ka yi wannan addu'a da zuciyarka ɗaya, Allah ya gafarta maka dukkan zunubanka. Ina yi maka maraba da zuwa cikin iyalin Allah.